Soccer League season, led by the general coordinator, Mr. Sunday Okai. You have Salami, Ahmad, and Nura as the referee. The game between KB Fishers Soccer Club and also Mako Patigi, all the way from Kwara. Please, can we all rise? Can we all rise? DJ, we'll go to the band for the national anthem if they are here with us. Tap them, celebrate them, Adaba, celebrate them. This is what we are going to see. One team today is going to take the trophy to somewhere. I don't know where it's going to for now, but it's after the game and we know. But I have a lot of dignitaries here. You could see the players are all dressed, well dressed for this game. And I will start from the home team, the one, number one in Africa, 42nd in the world. Just number 5, Usman Mohammed, number 19, Suleiman, number 2, Hassan Lampard Mohammed, number 15, Ekenobi, number 14, Ilimi, number 3, Emeka Bona, number 11, Tali Godwin, number 22. You have Coach Basha Achaka, and also the team manager, Abdullahi, going straight to the Portuguese team. Umako, you have Gulado Show. Figo, you have Mohamed Zubairu, number 1, you have Adekunle Jamiu, number 2, number 8, Jesse, Blessing Elijah. And that's the rest.
Wai ya ni a big soccer ni an ma'anan big.
Dole sai na buga beach soccer sannan hankali na zai yi.
Junior number 5.
And that's the rest.
Masu kallo da saurare, wannan wasa ce ta masu kallo da saurare, yanzu za a yi ta ta ƙare. Tana da ɗan barkwanci kaɗan. Barkwancinta shine tara. Patigi daga jihar Kwara suna da point. Tina, don Allah a kawo muna ruwa nan. Don Allah. Tina, a kawo muna ruwa nan da Allah. Yanzu gashi na ana fafatawa tsakanin Kebbi Beach Soccer da Patigi. Patigi su ne saye da riga mai ruwan fari. A Kebbi Beach Soccer su ne saye da riga mai ruwan yellow. Don haka ga ina ana fafatawa dai, ƙwallo na nan 0-0 kuma ba wanda ya ci. Mai tsaron gida na Patigi ya yi jifa hannu, inda mai tarewa na Kebbi Beach Soccer ya sa goshi ya dakar da ƙwallon ta fita. An yi jifa hannu kuma alƙalin wasa ya ce a ci gaba. Ina ganin mai tsaron gida ya daki ƙwallon amma ta riga ta fita ta bar fagen, kuma gashi nan ana fafatawa amma za a yi jifa hannu a gidan Patigi. Don haka mai ɗaure da kaftin na Kebbi United a Kebbi Beach Soccer gashi nan zai jifar hannu, inda alƙalin wasa ya bashi umarni ya jefa, kuma ya riga ya jefa ƙwallon, kuma ina ganin ya yi wani duka amma dai ƙwallon ta fita ta kai a kursani.
Wannan bugun kursani da za a yi gashi na an bugo ta, amma ina ganin Kebbi Beach Soccer kuma sun, amma ina mai tsaron gida na Patigi ya sa ƙirji ya tare ƙwallon inda ya take ta da goshi, ya ɗauki ƙwallon ya buga, amma mai tsaron gida mai tsaron lamba 6 ya sa kafa ya tare ƙwallon, ƙwallon ta riga ta fita, kuma alƙalin a yi jifar hannu. Ga nan za a yi jifar hannu, an yi jifar hannu, amma mai tsaron gida na Patigi ya ɗauki ƙwallon, mai tsaron lamba 6 ya ɗauki ƙwallon zuwa waje, amma ina ƙwallon bata a nufi inda ya ce ba, ƙwallon ta riga ta fita. Alƙalin wasa ya ce a dawo baya, ya yi jifa hannu ya koma saka ya ba alƙalin wasa ya ta ba shi dama domin ya buga ƙwallon ciki. Ya riga ya doki ƙwallon, ina ganin mai tsaron gida na Patigi ya doki ƙwallon, ya yi jifa hannu zuwa ga ɗan gidan su alƙa kaftin ya doki ƙwallon, amma ƙwallon ta kiya shiga cikin koma ta Kebbi Beach Soccer. Mai tsaron gida na Kebbi Beach Soccer ya jifa hannu zuwa ga mai tsaro da lamba 15 a mai suna Hassan. Ina ganin kuma ga yana yan Patigi za su yi jifa, Kebbi Beach Soccer za su yi jifa. Ina ganin Kebbi Beach Soccer sun koma ɗauka ƙwallo, amma Patigi sun an ƙwace. Ina ganin komai na ya faruwa, amma ina mai tsaron gida na Patigi na Kebbi Beach Soccer ya ɗauki ƙwallon. Ƙwallon ta riga ta, ina ganin masu kallo a saurare, ƙwallon tana nan a 0, ba wanda ya ci wannan wasar. A ƙwallon tana nan tana tafiya, amma dai ina ganin yan da ke ta zuwa ga mai tsaron gida na a Kebbi Beach Soccer. Kebbi Beach Soccer sun ɗauki ƙwallo, ga yana yana tafiya shi, amma ya yi wani takabudda ya komi ɗauka ƙwallo, amma ina yan Patigi sun koma sun a yan Patigi, amma ina mai tsaron gida.
The problems are no more complicating. Step on the floor and the ground is shaking. Feels like it's time that we all been waiting. Champagne lights, bottles on me. Step into the club to the models on me. We're making the raps and we're blazing the tracks. So we talk more like still the bottles on free. Feel my drinks at the bar. They supply.
A Kebbi United sun a Kebbi Beach Soccer sun ɗauki ƙwallo ya ba ta, amma ina yan Patigi sun ɗauki ƙwallo sun nufi ga ya dake ta, amma ina mai tsaron gida ya riga mata kamu na gaskiya kuma jifa ƙwallon. Mai tsaron gida na Kebbi Beach Soccer ya ɗauki ƙwallo, amma ina ganin kaftin ya yi wani daki, ƙwallon ta fita. Ina ganin komai na iya faruwa. Masu kallo da saurare, wannan ƙwallo ce ta ƙarshe, ko kuma in ce muku final, ita ce ake bugawa a cikin wannan katafarin fili na filin sukuwa da ke garin Birnin Kebbi. Ana bugawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon yashi ta Patigi daga jihar Kwara da ƙungiyar ƙwallon ƙawa ta yashi ta jihar Kebbi, wato Kebbi Beach Soccer. Ga sunan suna shafawa a cikin wannan katafarin fili na filin sukuwa da ke garin Birnin Kebbi. A inda gani ya samu ta kai ya doki ƙwallon, amma dan Kebbi ya doki ƙwallo ya yi wani duka, amma dan Patigi kaftin ya ce ina, ya ba gola domin su musanya, ya fita da ƙwallon ya doki yan Patigi sun ya ce amma ina mai tsaron gida na Patigi ya koma doka ƙwallon, ya yi jifan hannu ya ba dan Patigi, dan Patigi ya wani takabudda, ya yi wani dubara, ya yi wani langwaɗe, ya yi wani mazayawa, amma ina mai tsaron gida na Kebbi Beach Soccer ya ce ba, ya koma ɗaukar ƙwallon ya jefa ma ɗan uwansa, amma mai tsaron alƙalin wasa ya ce an yi cogi, za a yi bugu yadi 30 zuwa gola ɗan a tsaron gida na Patigi ya ce na bai yadda, ya koma ɗauka ƙwallon, gashi nan shina tafiya sai hannu ya mai sama mai tsaron gida, mai tsaron gida ya riga ya ɗauki ƙwallon ya buga, ya yi wani bugu amma ƙwallon ta sulbuce mishi, amma ina ya koma ɗauka ƙwallon ya dake ta zuwa ga gola yan Kebbi. Yan Kebbi dai suna nan suna fafutuka kada su ga an sa musu ƙwallo a cikin zare, su kuma yan Patigi suna so su sanya ƙwallo a cikin gare domin su cimma yan Kebbi, saboda kowane suna da a point 16 da point 19 da point 18. An Patigi sun dake ƙwallon, mai tsaron gida ƙwallon ta riga ta fita. Alƙalin wasa ya ce a yi jifa, ya yi jifa kuma ya nufi Hassan. Hassan ya koma ɗauka ƙwallon, amma ina ya dake ta tabar wurin, ya sa mata ƙirji, amma ina alƙalin wasa ya ce a ci gaba. Yan Kebbi sun dake ƙwallon ta fita, amma mai tsaron gida na Patigi ya koma ɗauka ya jefa ma mai tsaron gida ne mai lamba 3, mai lamba 3 na Patigi ya koma jefa ma gola, gola ya jefa zuwa gaba, amma mai tsaron gida na Kebbi ya sa mata goshi ya dake ta, amma ƙwallon ta riga ta fita. Kaftin shi na doka ƙwallo ya dake ta, amma ina ƙwallon ta riga ta bar wurin ba tare da bata lokaci ba. Alƙalin wasa ya ce ƙwallon ta fita, inda za a yi bugun yadi a 30. A mai tsaron gida ya ɗauki ƙwallon ya yi jifa na 'yan Patigi, amma shi mai tsaron gida, amma Patigi an riga saka ƙwallo cikin ragayen. Bugu ne na kayan nesa inda yadda Kuma ƙwallon ta riga ta fada cikin yaya an kai wanga ƙwallo ta fada cikin a homasu. Alƙalin wasa ya ce a kawo ƙwallon tsakiyar fili.
Very much indeed, Al-Mustafa Masakari, for that wonderful commentary. It is a game between the Pioneer champions, or the Maiden Edition champions, if I shall put it that way, Kebbi Beach Soccer Club, the number one club in Africa, and Namco Patigi Beach Soccer Club, all the way from Kwara. Namco Patigi, prior to this final phase, they bragged about unseating or bringing an end to the dominance of both Kada Beach Soccer Club and Kebbi Beach Soccer Club, talking about beach soccer in Nigeria. And at the moment, they are trailing, though it's the first period of this game. And only time will tell. This, I want to believe, and everyone should know, it's a decider League 2023 season. So at the moment, we don't know. We are all watching. They're going, that's a wonderful shot there by the number 3 man of Namco Patigi Beach Soccer Club. Now the captain of Kebbi Beach Soccer Club, Hamid Oladile, but he put it wide, but that is a wonderful solo effort by him. So at the moment, we don't know who is going to win the prestigious trophy of this Nigeria Beach Soccer League 2023 season. Is the trophy going to Kwara or is going to stay home? When I say home, I all know, I'm aware you all know what I meant by is it going to stay home, because yesterday or day before yesterday when England, the women team, won their semi-final against co-host Australia, their fans were yelling, they were shouting, it's coming home, it's coming home. The Spanish team. Both of them have never won the World Cup trophy. And what a way for the Spanish team to win it. Coming back to this beach soccer game between the 49th in the world, Kebbi Beach Soccer Club, and Namco Patigi Beach Soccer Club, who wants to end the dominance of Kebbi Beach Soccer Club and Kada Beach Soccer Club in beach soccer in Nigeria. It's 1-0 at the moment, and Kebbi Beach Soccer Club are so much in the driving seat. So at the moment, looks like it's staying home, but it's not over until it is over. Masakari.
Sannu da fama Ibrahim, kuma babban ɗan jarida a Kebbi TV, gidan TV jihar Kebbi. Muna godiya da wannan. To yanzu dai ɗan ƙwallon jihar Kebbi sun saka ƙwallo ɗaya daga cikin raga ta 'yan Patigi. 'Yan Patigi kuma suna nema, amma ga tsaron gida, amma ina. Ya buga ƙwallon tsa, ga wani ɗan Patigi dan ya kasa don ya faɗi ƙasa. Tare da mu a cikin wannan katafarin fili na filin sukuwa da ke garin birnin Kebbi a nan bayan kara. Ana sha wannan ƙwallo tsakanin jihar Kebbi da jihar Kwara. Jihar Kebbi su ne saye da riga mai ruwan yalo, su kuma jihar Kwara su ne saye da riga mai ruwan fari. Don haka ga suna ana fafatawa Patigi da Kebbi Fisoka. Ga ina ana fafata cikin wannan filin, a wannan kaftin na Kebbi a na Patigi ya yi wani langwe, amma ina ya kuma ƙwace ƙwallon kuma ya buge ta. Ina ganin Patigi suna fitar su sa ƙwallo cikin ragajiyan jihar Kebbi, amma ina mai tsaron gida kaftin ya ce ba yau ba, ya cire ƙwallon daga wajen. Alƙalin wasa ya ce a yi bugun kursani, inda ga yanan za a yi bugun yadi a 10 tsakanin a raga ɗin jihar Kebbi. Kuma ya buga ƙwallon, amma ƙwallon ta riga ta fita waje. Alƙalin wasa ya ce a ci gaba, ya ba mai tsaron gida na 'yan jihar Kebbi dama, kuma shi ya ɗauki ƙwallon, inda ya 'yan Patigi kuma su ne riƙe da ƙwallon suna wani. Mun samu labarin isowar na kamfanin shinkawa na WACOT, wanda yake yana nan tare da mu tun lokacin da aka soma wannan Kuma manaja yana nan tare da mu. Muna mishi barka da isowa tare da tawagar shi baki ɗaya wanda da rana muna nan tare da shi. Masu kallo da sauran, wannan kamfani na WACOT yana reshe a nan jihar Kebbi a ƙaramar hukuma ta Argungu a cikin yankin masarautar Argungu. Wannan kamfani shi na hanyar bypass can wajen hanyar Sokoto ta sama hilin polo na ke garin Argungu. Ga masu kallo da yanzu sai hutun rabin lokaci da za a je a sha ruwa.
Patigi, all the way from Kwara, yet to score.
No, no goal kenan.
Wannan abu sai oga, a'a, please. Kai, kaga da aka fafata cikin wannan wasa. Dole sai na buga beach soccer sannan hankali na zai yi barci.
Wai ya ni a big soccer ni an ma'anan big.
Ba masu gunni a da ka jance beach soccer.
Ina
Wato ro wanda tana da mutum da cikin fili ba kamar yadda ana buga shi ne cikin yashi ba cikin ciyawa ba.
Can wallo.
Kuma ina tabbatar maka a Afirka.
Ina
Amma ni abin da ina so mu yi yanzu da ni da kai mu shiga fili. Ka je mana.
Ku taho don mu nuna.
Eh, ya ja ba. Ta, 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 ta. Gashi nan. Ta,
2, 3, all the way from WACOT Rice. Dagbari, oh no! Alalagada! One. Can he score another one?
ta, ta. Wallahi guda gane katon ga tsohon gola na.
They are playing 3-3, 3-3, 3-3.
Ka zama gola.
3-3. Dangwari don't lose one, oh.
Dan gwari.
Dangwari, no time. Quickly, quickly, no time.
Dan gwari. Subhanal. Yeah.
Oh, 2.
Ah,
Dangwari, what do you have now? One more, one more. Before you go.
ah, ah, ah. Kai.
Try your own. Last one, last one.
Daudawa ta yi ma yawa.
Again. Dangwari, 0 goal. Dangwari, 0 goal.
Kawo, kawo ni solari.
Can Solari, can he do his own?
A kai dai ka shiga. Kai dai ka shiga.
No, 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 no. Play your own. Play your own. Last time now. 3-3. Oh, yeah, now. Let's go. Let's go. No time.
Ka buga. Ka gyara.
The Dangwari goalkeeper. Can he catch one?
Shiga matsayi.
Can he go? 1, 2, 3. Hey! Can you see it? What a wonderful kick. Can you see this one? It's teaching some people. Yeah. Oh, let's say
Ka ja baya dan wahala. Ga waje.
That's a marvelous kick. Dangwari, you don't concede one, oh.
To, to. Ka ga irin dan gwari kawo kwakwa ta yi tusa.
Oh no, woodwork, woodwork. Last one. Last one.
Matsuguni. Bari mu yi sirri. Wallahi ya baya ka tattala ne ka tika ma ita.
He has scored 1 against 0. The last one, can he do it?
Wallahi ka ga wani. Matsuguni da wallahi cike za mai. Abu ya uba ne kai.
Can you see? Marvelous. Okay. I've just been told that there's going to be a face-off between the coordinator of the Nigerian Beach Soccer League, Mahmoud Adeja, and the general manager of WACOT Rice here with us. They'll be having a face-off in the penalty shootout.
An ƙayatar da mu da yan camama inda suka yi bugun daga kai sai gola, inda matsuguni ya saka ƙwallo ɗaya ɗaya har guda biyu cikin ragar ɗan gwari. Wannan ƙwallo ta tashi 2-0. A masu kallo da saurare, muna cikin watsar da labarai abin da ke gudana cikin wannan katafaren fili, sai muka samu labarin isowar general manager na kamfanin shinkafa nan da ke garin Argungu a cikin karamar hukuma ta Argungu. Muna maka barka da isowa cikin wannan fili. Akwai shi gungurungun Mamuda Hadeja wanda yake yana nan tare da mu dare da rana a nan. Kutai da kohi gida. Masu kallo da saurare, In an jima kaɗan akwai ƙwallo da za a shafawa tsakanin Kebbi Old Town na ƙwallon yashi da ke jihar Kebbi a nan cikin birnin Kebbi, a nan filin sukuwa nan bayan kara. Masu kallo da saurare, shekarar can da ta gabata jihar Kaduna ita ta ɗauki wannan kofin a nan cikin wannan fili inda suka je da shi gida, kuma daga nan ba a sake ba sai yanzu ga shi na ana shafa final tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallon yashi ta Patigi da ta fito ƙwallon yashi. Ibrahim Garika.
Ladies and gentlemen, boys and girls, here is a free kick taken by the number 2 man of Kebbi Beach Soccer Club. The game is in the second period and it remains 1 goal to Kebbi Beach Soccer Club and 0 goal to Namco Patigi Beach Soccer Club from Kwara. Kebbi Beach Soccer Club are very much determined. You are highly welcome, Alhaji Abbas. They can to get a goal to level things up, but Kebbi Beach Soccer Club wants their trophy back. Last year, Kebbi Kaduna, Kada Beach Soccer Club from Kaduna took the trophy from them, and this is the third edition, and this game, Namco Patigi Beach Soccer Club. Like I did say earlier during the first period, prior to this final phase, in Namco Patigi vowed to end the dominance of Kada Beach Soccer Club. And what a goal! What a goal by the number 2 man of Kebbi Beach Soccer Club. That was a fantastic one. This is the kind of goal that makes commentators stand on their feet right from the midfield. Club, they are saying, we want our trophy back. In other words, they are saying the trophy, the prestigious Nigeria Beach Soccer League 2023 season is staying home. Do you think so? It's 2 goals already in favor of them, and it's the second period. But in beach soccer, not only in beach soccer, it's never over until it is over. You can never write anything off. What do you think?
A magana da ka faɗi Ibrahim haka take, ko ni na ganin a wannan kofin kila zai tsaya a nan a jihar Kebbi. Don wancan karo a Kaduna Bisoka muna ji muna gani ta ɗauke kofi saboda su Allah ya ba nasara da kuma samun sa'a ƙwarewarsu a nan. Wannan shekarar ta gabata lallai 'yan ƙwallon yashi na jihar Kebbi sun sha kashi. To yanzu ga nan an saka ma ƙungiyar ƙwallon yashi ta jihar Kebbi ƙwallo ɗaya cikin raga, ƙwallo na nan 2-1. Jihar Kebbi na da ƙwallo ɗaya ɗaya har guda biyu, jihar Kwara tana da ƙwallo ɗaya. Don haka komi na iya faruwa. Masu kallo da saurare, wannan wasan da kuke gani ana yi wasa ce ta ƙarshe, ita ce final wadda za a buga, wadda ake bugawa a nan, kuma wannan wasar wasa ce mai ƙayatarwa. Yanzu haka da kuke kallon wannan wasan duniya gabaki ɗaya ana nan ana kallon idon duniya domin ana mafi mu ƙwallo yashi a duniya ba. Kuma wannan tim da kuke gani Don Afirka ba team ɗin da ya fi shi ƙarfi. Wannan shine lambuwan team ɗin Afirka. Don haka masu kallo da saurare, wannan team na jihar Kebbi sai a yaba mishi kuma da irin ƙoƙarin da suke yi. Da gani babu tambaya, sun ci WACOT rice, jikinsu ya buɗe domin shinkafa ta jihar su. Don haka ga sunan suna fafatawa kuma babu wani matsala game da ƙwallon da suke bugawa a nan. Masu kallo da saurare. Wannan shine ake kira a turance continental black missile. Wannan waton suka tsari ce wanda yake Kebbi, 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 na ƙwallon bata fada ba, amma an yi ƙaraurawa ɗan Kebbi wanda mai tsaron gida ya tashi ga iska bai sami ƙwallon ba, ƙwallon ta yi ƙaraurawa a golata ɗan Kebbi. Ina ganin yan Patigi ga suna ci son su nuce wani abu, don ina ganin suna nan suna a kai da kawo, suna kai hari. To yan jihar Kebbi sun riga sun ɗau zahi da su da yan Patigi. Don haka masu kallo da saurare, yan Patigi suna ba da wuta, yan jihar Kebbi na ba da wuta, jihar Kwara tana ba da wuta. Masu kallo da saurare, ga mai tsaron gida na yan Patigi nan ya ɗauki ƙwallo, kuma hawayo dai muna ganin, amma 'yan jihar Kebbi su ne suka ɗauki ƙwallo yanzu. Mai ɗaurin lamba 10 shi ne ya ɗauki ƙwallon, amma ƙwallon ta riga ta fita, inda alƙalin wasa ya ce a yi jifar hannu. Kuma yin gashi nan mai tsaron gida na Patigi ya ɗauki ƙwallo ya yi jifa zuwa golar 'yan jihar Kebbi. Mai tsaron gida na jihar Kebbi ya ɗauki ƙwallon ta bar wurin. To kuma ina ganin kohin nan shina nan shina marmaki, kohi shina son shi dawo gida domin ya ce Kaduna yawo, kuma ina ganin karon ga zai dawo gida. Don haka komi na iya faruwa da wannan ƙwallon da ake bugawa a cikin wannan fili a yanzu.
San ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya. Inda ya ganki ne za na tura wahalar zuwa gari.
End of second period. Let me use this period to tell you that we want to witness penalty shootout between the national coordinator of the Nigerian Beach Soccer League, Mahmoud Akaja. Can you celebrate him? Can you celebrate him? All the way from Arugu. Welcome to Nigeria Manager Officer Umar. Who is going to be the goalkeeper? It's my uncle Sam.
Yanzu ga general manager na WACOT Rice zai buga ƙwallon yashi shinkafa WACOT.
Amma wallahi ka sani, wallahi ka sani in ba nan sarauta da tarnatsa Mr.
Don haka gashi nan za mu gani.
President, wallahi da Angela Barcelona. Wallahi shege dan ƙwallo na. Eh?
Ya kana ganin lalurar nan zai kaya.
Wallahi dan dogon ga da hankali wallahi.
Referee.
Kawar gidan namu yana ruwa,
Mahmoud, one go, one go, one go.
Gwanja ku ne gida, ajiyar da daura gida, kuma in kuka yi yawa sai ku rike.
Mahmoud one. Nigeria Beach Soccer one. Will Oga Umar carry this one?
Na Gwanja alƙalin mai shari'ar gida, in aje morar gida, in ɗau motar gida, in taka rawar gida da ni
How many will Mahmoud score? Is there a partnership? Mahmoud. Ah, second goal. What about body Baba Joe?
ina gida.
No kill this one, oh, two goals. Children, your daddy is here. Mahmoud wants to kill your daddy. Oh. Three goals. Three for Nigeria Beach Soccer League. What can one got rice do? What can one got rice? Can they cancel the three?
To za mu ga shinkafa WACOT ya ake ciki.
Ko a yaba ku, ko kar a
Oh yeah, he says, can I hear my name?
wasa.
Can I hear my name? Mahmoud, can you go? Mr. Umar.
Ku yi gidan ƙwarai, babuwa dare ta yi aka ruwa ko na ga shaguwa na ce kar ki tsaya ta nan.
Yeah! Go! Go, Lasiba! Go! Luna says no. Second one, can you walk out rice do it? Can walk out rice? Can they score one?
To ina gida,
Ah, Mahmoud Tumu Odito.
to ana
Last one. They say they would allow them play for the Oga. Oga marriage. Can we can what can happen?
gida.
And they go, what can rice go? Thank you very much. Can you celebrate this young man? Adaba, can you celebrate them, please? Can I see your hand, Mama? Me? Can you clap them? Can you clap them? You can see it. The partnership that works.
Don Allah a taba, a taba, a taba.
The partnership that works. Celebrate them. As they are coming to sit, celebrate them.
Yanzu za a dawo hutu rabin lokaci inda za a yi da wannan minti 10 a tashi da wannan wasar. Wasa ce ta ƙarshe, wasa ce wadda wannan shekarar ita ce wasa ta ƙarshe tsakanin jihar Kebbi da jihar Kwara. Waɗannan jihar Kwara su ne saye da riga mai ruwan fari, wani jihar Kebbi su ne saye da riga mai ruwan lailo.
Third period, our fans, don't worry, they still rise. We will still do our own game. We go go and rise, but let's enjoy the game. 2 goals to 1 already. I will it finish. Third period, the last period for the 2023 Nigerian Beach Soccer League. Thank you.
Huh? What happened? It's okay. It's okay. Never seen a girl like this before. You they killing me slow, and the dance you they do too sweet. Gonna girl too bad, oh, sexy lady too bad, oh. This kind of dance you they do, I don't do. Say which kind of dance, yeah, you they do for me, I don't do. Ha, see, yeah, which kind of dance, yeah, you they do. Say this kind of dance you they do like say you they do juju. Say this kind of dance you they do like say you they make me mad, oh. Say this kind of dance you they do like say you they make me crazy, oh. Dance you they do, dance you they do.
Sabuwa, muna ma barka da isuwa cikin wannan fili wanda yake yana cikin medias na mai girma gwamna. Yanzu Patigi da su da jihar Kebbi su ne ke fafatawa cikin wannan fili. Ma koyaushe ana iya tashi ga wannan wasar, inda Coach Bashar ga can ya yi tsaye cincirintun suna jiran a bushe wannan ƙwallo ya je ya sha ruwa. Shi kuma coach na Patigi yana nan yana kai da kawo, wanda yake hankali ne ya tashi yana son shi yi winning ɗin wannan wasar.
They never see nothing. Now go see something. They never see nothing. Baba go see something. Àwọn girls ti wọlé, wọ́n tún gbé water bottle wọn dání. Ayé máa gbà kó jẹ́ ayé máa ẹ̀ẹ́dọ́ bóyá gbẹ̀rígbẹ̀rígbẹ̀
A komi na iya faruwa yanzu sauran minti 8 a tashi. Insha Allah da an bure wannan wasa wuri daga Argungu domin su zo su fafata cikin wannan fili. Masu kallo da saurare, an shirya wannan wasar ce domin ayatar da wannan gagarumin bukin ƙwallon ƙafa ta yashi wadda aka shiryawa ta League ta Najeriya gabaki ɗaya. Ka gama, barka da isowa cikin wannan fili.
That's right. Your waist, see your body looking sharp, see your body raise up lit, make me want go the waist all of my that girl. That girl, she got it, got it, got it, she got it, she got it, got it, got it, got it. You make all the men say, one name, yana, yana, got K, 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 Yane. My house with my coffee, even Berkeley, shout to Lamba. See all this man, they will protect you, 'cause I respect you. That's why I put my hand on my head when I see you in your waist. I put my hand on my head. Got it, she got it, she got it, got it, got it, got it. That girl, she got it.
Personally, I rock your body like you never had it. Screaming, touching, like speaking Chinese. Now waiting me, like a boom boom. Now waiting me, Zaga, but she know one me. She talks, so she know one me.
I no go lie, the things within my mind. When I see you dancing, yeah, you got me high. And if you wanna try, make a good day tonight. 'Cause I'm in the mood. As long as you're feeling the groove, I deal with you.
Personally, personal, personally, personally, personal, personally, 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 personal, personally,
I go deal with you. I go deal with you.
With you personally, professionally, I see what you're doing intentionally. Yeah, me want it physically, so give it to me, give it to me radically. Emotionally, psychologically, you're turning me on biologically, sexually, dramatically. And she talks, she know one me. I no go lie, the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, the girl go there tonight. 'Cause I'm in the mood. As long as you're feeling the groove, I go deal with you. Personally, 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 I go deal with you. Personally, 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 I go deal with you.
ULifeOyoyo.com.
I go deal with you. Yeah. Spiritually, money speaking so drastically, magically, internationally, Baba, dramatically, drama, na for dictionary, saga, she know one me, she know one me. I know go lie, the things within my mind, my mind. When I see you dancing, yeah, you got, yeah.
Iska, iska.
A roba roba, mun gode ƙwarai. Don haka roba roba, sai ka yi haƙuri saboda babu lokaci, don mun nuna shi ne ga jama'a cewa ana nan tare da mu.
To Hausare, kamar yadda kuke gani ake ta ceton rai domin tsakanin wannan ƙungiyoyin guda biyu a ciki take da ƙwallo biyu a raga. Muna godiya ƙwarai da gaske waɗanda suka ba da haɗin kai, masu kallo, magoya baya, jami'an tsaro, shugabanni, 'yan jarida. Akwai Dison, wato Olaruwaji tuna zana nan gurin nan. Sannan kuma daga wato News Agency, muna godiya ƙwarai da gaske ga mai gidana kuma ɗan wani abokina mai gidana, wato Nura daga NTA. Duk muna godiya ƙwarai da gaske. Wasan da ya gata nan, mintuna kaɗan suka rage, minti 2 suka rage a ƙarƙarin wannan gasar a san zakarar gasar ƙwallon yashi ta bana. Ga dai wasan nan tana ana fafata.
Ta tsakanin wayannan ƙungiyoyin guda biyu, wato ƙungiyar da ta fito daga jihar Kwara, wato Patigi, da kuma ƙungiya da ke nan jihar Kebbi, wato kuma ita ce mai masaukin baki, wato Kebbi Fishers, wadda ita ce ta fara ɗaukar wannan gasar a tarihi wadda aka ɗauka a jihar Kaduna. Yanzu kuma gashi nan ta ɗauko hanyar lashe gasar ƙwallo ta biyu. Magoya baya ga sunan suna ta nuna goyon bayan su ga ƙungiyar ƙwallon yashi ta Kebbi, wadda ta riga ta ɗauko nasara, inda gashi nan za a yi canji, wato Hassan da Kebbi Fishers zai riga zai shigo ciki domin shi ma ya bada tashi gudunmawa, wanda an riga an fita wanda ake kira Ronaldo Beach Soccer, ya ba Hassan ya shigo cikin fili. Kuma ga wasan nan dai ana fafatawa, minti guda da saƙon suka rage a san macito gasar ƙwallon yashi ta Najeriya, wato da Kebbi Fishers. Ga nan ina hango Coach Bashar gayatan ya yi tsaye, ba mu san ko me ke gudana a cikin zuciyarsa ba a halin yanzu, amma ga dukkan alamu zuciyarsa na tana ɗar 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 ɗar, ganin cewa gashi nan dai Patigi tana son ta nuna wa Kebbi Fishers cewa wannan wasan fa kun ci na farko, to ku bar shi haka nan, ba sai kun ci na biyu ba, ku bari mu ma mu ci na biyu. Amma dai sakan sakan ya rage a tashi wannan wasar. Gashi nan saura sakan 45, 44, 43, 42, 41, 40, 30. Wato Nura ya kare muna, bale mu ga yadda ta a ga sakamako daga alkalin wasa, saƙon 40 suka. Kuma gashi za a bugun tazara da ɗan wasa ya buga wasar, amma kuma ya buga a hannun mai tsaron raga. Wato saura sakan 30 da wani abu ya rage a tashi wannan gasar. Nura Kulubali, ka ɗan kare muna allo domin mu ga me ke gudana. Wato saka saka inda ya rage a tashi wannan wasar, gashi na ya rage saura sakan 18, 17, 16, 13, 12, sakan 11, sakan 10, sakan 9, sakan 4, sakan 3, sakan 2, tau an wannan shi ya nuna cewa kun ƙwallon yashi ta Kebbi, wato Kebbi Fishers, ta zamo zakar. Tarin godiya ƙwarai da gaske.
DJ, DJ, DJ za don Allah in ka ɗauki hoto ka dawo nan bayan gari.
We want everybody,
DJ, DJ, ka tsaya da sautin nan, mu ci gaba da program ɗinmu da Allah.
Maugana, please. Abdullah, and to present it, the award for him.
Shiyar wa Makerar Gandu, Hassan Lawrence.
Go to the next award. The referees award. Let me invite FIFA Beach Soccer, a referee, a senator, former director, resigned but not retired, Mr. Sunday Okai, who is the general coordinator and also head of the technical study group of the Nigerian Beach Soccer League.
Wannan Sunday ya kai da gani shine ka na wannan beach soccer a Najeriya gaba.
And
Yanzu za a kira referees su zo su anshi kyaututtuka da aka shirya domin wannan buke.
please celebrate the referee led by Salami all the way from Kwara State. No, Ahmed is here, Mohammed, and all the ones that have officiated other places, please celebrate them now.
A gurguje akwai su Nura, akwai suwa da wani kuma suna karɓar kyaututtuka.
Clap them, clap them, let it keep coming. They have done well for the league. They've made sure that the league is good. We are in the third season, and that is what we have enjoyed today.
The referees keep coming, going back from that side, go back from that side. Thank you. Watch our light. Nigeria Beach Soccer League. Oh, referee, they want to take their picture. Thank you very much. The next award to be presented again. Arome Isa considered the last goals in the tournament. He considered the least goal of this tournament. Arome Isa, KB Fishers.
Aroman shi ya fito daga jihar Kebbi, kuma shi ne a samu ƙarancin ci ko kuma in ce kwallaye ƙanana waɗanda suka shiga cikin. Don Allah wanda adda Marsan D Green, Marsan D Green, don Allah shi jaye fita ba ga amma fulangi mota fulangi zai ta kuma
That glove now 45 5. Please celebrate Arome now. The way you see them, celebrate them. Celebrate them. Very much officials there. The next award for this evening, the highest goal scorer of the 2023 Nigerian Beach Soccer League. All the way, he won it last year and he's taking it again this year with 16 goals in his record. His name, help me welcome before he comes here, but who is presenting it? To present this highest goal scorer award goes to Mahmoud Adeja, the Nigerian Beach Soccer Coordinator. Mahmoud Adeja, step forward there. Step forward, step forward there with to win the award.
wannan ƙwallo ɗaya ɗaya guda sha.
Highest goal scorer, Dozie Frank is the captain, celebrating players now. Koisi, 16 goals, 7 goals today, 7 goals today. Thank you very much, Mahmoud Adeja, National Beach Soccer Coordinator. And the next award to present award is the General Manager, WACOT Rice, is here with us, Dr. Ma. Please, can you step forward? Step forward. You are presenting the award for the most valuable player 2023 Nigerian Beach Soccer League. That one is the old, is everything. From the defense, he will score. From the attack, he will score. In the midfield, he will score. The name of the most valuable player 2023 Nigerian Beach Soccer League goes to no other person. He wears jersey number 4 for KB Fishers Beach Soccer Club, Taiwo Adams.
A wannan yana ɗaya daga cikin
Adams, your bag, your bag. Thank you. Your bag.
A ta ko alo wannan fileya ta ko ina yana iya ci kuma
Adams, your blood dey hot.
alo.
Wait for your picture. All the awardees, if you have been presented something, awardees stay. Arome, are you here with your goalkeeper, most valuable player, Rising Star, Rising Star? Please come quickly. Let's quickly take a group photograph together. Send them to me, make I use and keep next season. Thank you very much. Thank you very much. Very much. Celebrate them, celebrate them. Let's quickly go to the third place position to present the medals for the third place award. Goes to the former champions. They won it last season, but this time, third place for the 2023 Nigerian Beach Soccer League, all the way from Kaduna State, Kada Beach Soccer Club. Can you celebrate them?
Waɗannan su ne Kada, sun fito daga jihar Kaduna, su ne.
It's not easy. I will invite them, just three players. Three players of Kada Beach Soccer Club. Okay, five players, come, five players.
Alo,
Five players, please come for your top position. We are giving out five workout rice for your team, so that all of the five can have it in their hands.
alo,
Careful and watch our fireworks. Careful, don't go and break the current. One, oh yeah, oh yeah.
So the five of you will stay with the coordinator to take a picture. Come inside now. Come inside.
Ga WACOT nan an ba waɗanda suka yi na uku a cikin wannan tournament da aka ƙare. Don haka masu kallo da saura, gashi nan an ba su.
Administrative is done. Second place team will be going with 7 bags of this WACOT rice, big rice produced by WACOT Rice. Second position, all the way from Kwara State, all the way from Mako Patigi, Kwara State. Mako Patigi Beach Soccer Club finishing second at the 2023 Nigeria Beach Soccer League. 6 players will come, 6 players. Beach Soccer League.
41 minus 29. 41 minus 21. 49 minus 41 minus 29. 49, 29, 1, 29. 29. 29 minus 41. How can it be 28?
Thank you very much. You are live on the Facebook page of the Nigerian Beach Soccer Association. On Instagram, it's live there. They are watching it live all over the world. We've been making sure that all the games are streamed there. You have a rice, pick your rice, pick your rice. Your medal will send to you in Badigi. Okay, you back.
Waɗannan su ne suka yi na biyu, sun hito daga jihar su ne Patigi, su ne suka ƙara kallo a yanzu. Ga shi na ba su buhu ɗaya ɗaya har guda bakwai na WACOT Rice.
Okay, you stay in their middle now. Okay, you don't stay for. Okay, stay in their middle, stay in their middle. 4-3 is okay. Not the last one, Ijaya, Taiwo. What a way. I want to go on see you later. I mean, are you good people? We are coming for you very soon. Welcome with me. With a medal and also some bag of rice. All the WACOT rice, thank you very much. Because even me, as I see rice. WACOT rice, producer of Big Bull, all the way from Arugugu, let me welcome the general manager of that same company, who is here with us, Dr. Umar. Also, he will step forward and he will be followed behind. He will be followed behind by the National Beach Soccer Coordinator and also Chancellor.
Alo.
And no problem, rice, make I dey count am. The rice is like
Yanzu za a kira na ɗaya. First position.
WACOT rice, I say thank you. Nagode, ẹ ṣé gan, Dàlú o. Sọ́sọ́ Nema State. Gbogbo ẹ̀ mo sọ báyìí.
Ready.
Thank you very much. Join me to welcome the current champion, the newly crowned champion of the Nigerian Beach Soccer League 2023.
WACOT Rice sun ba da buhu 10 a ba waɗanda suka.
Oh, my God. KB Fishers. You tell me 1, 1, 1, 1, 1, 1. You go go round before the medal first, medal first. Medal will go. Ah, boy boys. Hey, my boy boy. What's up, right? Thank you, sir. Medal presentation ongoing. And after this, they will also collect their right.
DJ, me ke faruwa?
Small music, small music, continue music. Usman Bush, Suleiman, he's got to go today. Adding to his tally, more medals, more medals.
Taiwo, ó ti gba rice kan lẹ́nu báyìí. Taiwo, share one with you. Number one team in Africa, KB Fishers. Current champion 2023 Nigerian Beach Soccer. They have just dethroned Kada Beach Soccer Club, winning it twice. If they win it next year again, it's God's carriers. I know a lot of things are ready for them next season. Marco, they tried.
Kada a mance fa akwai tauri, don Allah kada kowa ya je ko na domin da yi kallon wasan tauri da za a yi a yanzu, saboda an riga an kai
What I says, give it to my son. What I says, give it to my son.
iyakacin za a koma a ci gaba da abin da ya tara mu.
Secretary.
Ma 'yan tauri na nan tare da mu, don Allah.
Oh yeah, the rice. Who is going to show the rice? Showcase the rice. One player, 10 players, go and showcase the rice there. Go and stand there in front of the bag of the rice. 10 players, take it there. Carefully, watch our light oh. Watch our light oh. No go spoil something oh. Just carefully place it there. Thank you, WACOT Rice. Thank you. Thank you, WACOT Rice. Different destinations as we have come. We are still waiting for the trophy to come. The trophy is going to be presented. Hey, Megwa, Megwa. First, before you wait, mommy waiting, mommy waiting, mommy waiting, waiting, your blood dey hot. Wait for us, let them beat your first go. All right, players again, just stay separately. Let them be the trophy for Dr. Rumar. The trophy goes to players, says, wait, players, excuse us, excuse us. Let the trophy goes to Dr. Rumar, where Ahmed Hakim will now join the fray. Players, excuse now. Let's see the trophy very well. Let's see the trophy. Wait, ah, Ahmed, your blood dey hot oh. It's not easy to be a champion, Abi. It's not easy to be a champion. DJ, get set for me. The trophy is being passed to the doc. DJ, are you there? Can you see this light? Champion, DJ, get me see there now.
Yan tauri ku shigo. A DJ, za su yi waka ne, kada ka sa sauti, za su yi waka. Dawo nan, mai gida, nan da a president. Tafiya
Kai ku hita ta kuka ku wata. A hita ta kuka. Ai ku wata.
Champion!
Komai tsira matashi daji, kai ko dubu ka kai yara.
I think the fans and also the guests have really, really enjoyed their stay here, including also the teams that participated for this third edition. And I would like to say congratulations to the Kebbi Beach Soccer Club for winning this trophy for the second time. I remember last year they were defeated here in the final phase by Kaduna, and Kaduna picked the trophy, and now it's coming back home to them. So I think I must commend them for all they've done. And now is the time to enjoy and have fun. And for us as the organizers, we're always happy when these kind of events come to an ending and everyone is excited. I must mention the fans, they are out here en masse. Also, we had dignitaries for the past 3 days. The Kebbi State government, led by the Deputy Governor, His Excellency Senator Umar Abubakar Tafidan Kabi, and all of them that came, including His Excellency Dr. Nasir Idris, who sent his best wishes. And we really appreciate all the support they've given to us for the past couple of days we've been here.
Let's look at it, the journey in this championship.
Well, I think for all of us that are following the games closely, and also the fans, you know, it's not something which is difficult to see. We all know the growth the beach soccer is having in the country. It doesn't used to be like this back in the days. But as you can see, the gameplay, the quality keeps increasing year in, year out. I think this is really, really, we're glad with this development. I remember earlier on we did a coaching course. We did a lot of courses for the teams so that we can get to this level. And I'm glad the whole of Africa, the whole of the world is watching here what is going on in Birnin Kebbi, and we're receiving a lot of commendation.
How soon are we going to see the women fold? Uganda has started already. I think Ghana is joining the queue. How soon is Nigeria? We are the giant of Africa. Are we going to see next season? Maybe we have the men and the women.
Men are not left behind. If you follow the beach soccer, you will know women are key players, just like the football. And we're working towards that seriously. I don't want to set a time now, but as soon as we're done with all our arrangements, we will let you guys know what the women beach soccer is, when it will start in Nigeria.
We just, before we came to Kebbi, the NFF, who is the parent body, announced the committee of the beach soccer in the past 3 years.
Okay, thank you very much. I have to be honest, we've not had time to sit down with the committee because we were also planning and preparing for Kebbi while the committee was inaugurated. But we've seen the caliber of people on that committee, and when we go back, we can sit down and see how we can work together, because the Nigeria Beach Soccer Association is a body to develop and also promote beach soccer in Nigeria. So I think we're collaborating with the NFF, and I believe we'll get it right in partnership with them. Progress. I believe since the coming together of the African Beach Soccer Union a couple of years ago, this is a project that we've been working on to have the club competition for Africa. As you have seen, new leagues and new national competitions have emerged in Africa.
Led by the union, the African Beach Soccer Union members. So this is something that we're working on, and I believe very soon we will have a club competition. Earlier, I remember last year, we started working on having one in Kaduna State, but the elections came in and it disrupted the plans. But with the new government now in place, I believe we should have very, very soon the club competition. But also to say very, very importantly, that the Kebbi Beach Soccer Club and one other club from Nigeria is preparing to go for the World Winners Championship in Italy next month. And I think the Kebbi team have a lot of work to do after this to start now preparing for this international championship. And I think it's a thing of commendation, and also we're all glad that the world body is recognizing what is happening in Nigeria, and that also Kebbi is being invited to go for the second time to represent the whole of African continent. I think this is something of joy that we all need to cherish and work towards ensuring that we participate in this competition. Thank you, sir. Thank you.
Thank you very much. You can see it's fun. It's been fun all the way for the past 3 days, and WACOT Rice has been part of it. It's a partnership that has been working very well. It's been something that we've been saying that it is something that we have loved doing and will continue to do. The Beach Soccer League, as it is, you see, is professional, and that is why we want to associate with them. And of course, the most important thing is that we're happy that the Kebbi Fishers won the league. That is our own team, and that is why you can see me with all smiles today. So I'm happy to be here. And the partnership, as I said earlier, is something that is going to continue for a very long time. We will be proud to associate with the Beach Soccer League. And the president, of course, has been very, very understanding, and his creativity in terms of moving the league forward is very commendable. And like I said, it's something we'll continue to do more and more. It's something the company is proud to be part of. So thank you very much.
Very soon, like you mentioned, that Kebbi Beach Soccer Club is your team. They are your babies, and they'll be going to Italy very soon, in a couple of weeks' time. And what's the support to say, guys, go and do it. Go and conquer the world, even not only Africa alone, go and conquer the world. It's something in the pipeline in that direction.
Of course, we had a discussion with the president this morning, and we are hoping that by the time we discuss with the top management, we'll be getting something definitely that will support the club. It's our baby, it's our club, so definitely we want to do something. So regarding the international tournament, is something we'll look at and see how we can support.
Are you assuring that
At the club? So definitely we will do something. Yes.
All right, your name.
Kara ɗauka a ban gama ba.